Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Fita. Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Amma kin ji abin da yake faruwa. Kuma wallahi a alamunsu da na gani, Umma, wallahi ba za su yi mutunci ba idan har ba tare da an je an kai wa mutumin nan kuɗin nan ba, wallahi na san ba zai sake shi ba. Shi yasa duk hankali na ya tashi, Umma, na ce bari in zo in gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ina za mu shiga? Da kowa yake cikin matsalar na yanzu, wa za mu je mu kai wa kukan kuɗi ya mana? Gari babu kuɗi, ga wahala an shiga bayan da za mu yi.
Haka ne Umma, ba komai, Allah yana sane da kowa. Allah bai zai bar mu mu ji kunya ba. Bari in je gidan su Hajiya domin in sanar masa abin da yake faruwa.
To, na ji, Allah ya miki albarka, ni ma zan tafi wajen kawu. In je an gaya masa a halin da muke ciki.
Umma, ba komai, ki daina kuka.
Ai dole ne in kuka, tilan ne in kuka, talauci ya isa.
Ba komai Umma, ki haƙuri Umma.
Ubangiji Allah ka yaye mana. Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo mana buɗi gabar da yamma, kudu da arewa.
Salamu. Yau sannu. Lafiya lau. Ya nan a cikin wannan yanayi, Fadila? Me yake damun ki?
Wallahi Hajiya, wani abu ne muka tashi da shi da safen nan mara daɗi. Mashin ɗin da yake ja ne daga ɗaukan fasinja ya ce an so mai abu, ko da ya dawo bai gan shi ba, ya ɗauki mashin ɗin. Shi kuma mai mashin ɗin ya ce wallahi bai zai yarda ba sai an biya shi, shine ya ebo mai 'yan sanda aka tafi da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan ɓarawon mashin ya jefa mu a cikin wani hali.
Wallahi kuwa Hajiya, shine na ce bara in zo in sanar miki abin da ke faruwa.
Yanzu shi ɓarawo baya tunanin ya ɗauki abin da ba nasa ba? Baya tunanin abin da mai shi zai halin da zai shiga? Yanzu to me abin yi kenan?
Eh to, na je gidan Umma, ita ma na gaya mata. Ta ce bari a ga yadda za a yi. Allah bai zai bar mu mu ji kunya ba insha Allahu.
To Allah Ubangiji ka mana ɗauki. Allah ya tsananta rabo. To shikenan. Ki gaida gida.
To yanzu kaga ya kamata a ce ka kawo kuɗin fati, kuɗin ƙunshi na fulawa, na gyaran jiki.
Din ni kaɗai zan ba da wannan?
Eh mana.
Ji nake a gidan ku za baki.
Gidanmu kuma? Kamar ya a gidanmu?
Ranki ya daɗe, ina ga na gama kici-kici a cikin akwati da waye an gama wuce wannan gurin. Ashe dai akwai inda in na zo a ƙara mun cikin point.
Ni dai dan Allah ka yi abin da za ka fitar da ni daga cikin ƙawayena, gaskiya.
Dan Allah ni ma kin mun abin da ki fitar da ni daga matsala, daga damuwa.
To ai shi ɗin ne dai. Kai ma na san dole kana so ka fita da kunya saboda na san dole za ka kawo abokanka.
Amma dai abubuwan da kika lissafa gaskiya is too much, sun yawa. Sai dai kawai zan yi ƙoƙari na ga abubuwan da suka samu kawai na yi miki, tunda kin san tsakanina da ke ba wani magana ƙarya ko ɓoye-ɓoye tun farkon soyayya ta da ke. Haka ne?
Na san za ka yi, dan kai ɗin ai jarumi ne.
Haka ne. Ai dama rago ma ai ba zai iya aure ba yanzu.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne.
Wallahi ba zai iya aure ba a wannan lokacin. Zan je dai kawai, idan na dawo duk sai mu ƙarasa magana. Amma dai gaskiya abubuwan da kika faɗa gaskiya yayi yawa.
To ba damuwa, in dai za ka iya bakin ƙoƙarinka, ni dai ka tabbatar ka fitar da ni daga kunya gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. Lafiya na ji kina kuka? Me yake faruwa ne?
Ba komai.
Dan Allah ki faɗa min me yake faruwa. Ni fa yanzu na zama kamar ƴar uwarku ta jini fa. Ya kamata ki faɗa min me yake faruwa.
Wallahi Tijjani ne yake cikin wani hali. Yanzu haka ma maganan da nake miki yana hannun 'yan sanda.
Subhanallah. Me yake faruwa da shi?
Mashin ɗin da yake a daidaita sahu da shi ne aka sace. Shi kuma me shi ya ce wallahi ba zai yarda ba sai an biya shi, shi ne ya rufe shi.
To, yanzu abin da za a yi, ki jira ni yanzun nan zan fito daga gida. In na fito zan kira ki sai ki min kwatancen gidan naku in zo in same ki.
To na gode, to ba komai, na gode, na gode.
Ina jin ka.
Ashe haka harkokin biki suke da wahala, ɗawainiya, yi wannan ba na can, kawo kaza, kawo kaza. Gaba ɗaya 'yan cikin gidanmu sun ƙi su goyi bayana da abu ya da na kawo sai su ce yayi kaɗan, wai kar a raina su.
Ai haka harkar take dama. Lokacin da muka yi auren muke faɗa muku cewar ga irin gwagwarmayar da ake sha wajen auren, gani kuke wasa muke. Amma yanzu da ka shigo layin abun, ai gashi ka san yaya wahalar auren take. Idan kai haƙuri za ga a hankali cikin rufin asirin Allah komai an yi shi an gama. Amma da farko dai za ka yi ta haɗuwa da irin wannan, a ce ma a baka da kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kai idan fa ka tashi aure a gidan kuma iyayen da suka haife ka ba sa tausaya ma akan maganar aure. Su kawai abin da za a yi bajinta shi suke yi kawai.
Wallahi abokina na ga zahiri saboda abubuwa nake ta yi, duk abubuwan da na tanada da zumman zan yi aure har ɗan samu wata rarar kuɗi, wallahi duk babu, duk sun ƙare.
Kuma ma lokacin da muka yi auren ai kaga duk gwagwarin faɗi tashin aka yi ta yi babu abun. To amma wani auren za ga da arzikinsa yake zuwa. Amma yanzu da muka yi auren ba gashi Allah ya ta buɗe ƙofofin arziki ba, abubuwa sun canza. To kai ma baka san ya abin zai kasance ba. A dai yi addu'a Allah ya sa mata ta gari ce.
Saboda kawai zuƙata ake, tatsata ake, kai kaɗan fa ya rage ma in ce na fasa.
Haba ai ka daina ma wannan maganar fasawa. Ai ba abin da za a fasa da yardar Allah, komai za a yi cikin rufin asirin Allah insha Allah.
Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi. Amma dai an ji jiki.
Ci gaba da addu'a Allah ya ƙara rufe asiri ya hore.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Allah ya ba da yadda za a yi shi kenan.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Yanzu dai biki an zo gangara.
Biki saura kwana 6 yau.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Insha Allah.
Allah ya nuna mana. Allah.
Kuma wayannan maganganun ma da.
Haba bawan Allah, daga zuwan mu ko sallama babu ka fara mana magana kuɗin babur.
Ke kika san ina za a yi sallama, amma ni kuɗin baburi na sani.
Yanzu idan aka biya ka kuɗin babur ɗin shikenan?
Kwarai kuwa. Ana biya na shi kenan.
To nawa ne kuɗin babur?
350,000.
350,000?
Eh.
Yanzu ba wani ɗan adalci da za ka yi mana don Allah ka kankare wani abu?
Duk adalci da ne a baya na bashi babur inda yake zuwa ina farin jama'a ina cuta ta a kansa, duk ban yi adalci ba.
Ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, ka zo mu shiga mota mu tafi police station ɗin. In ya so duk abin da za a yi sai a yi a gama, kaga a ba mu belin ɗan uwanmu, ko ba haka ba?
Da wa za ku je police station nan?
Da kai mana.
A'a, sai dai mu haɗa can. Ai Jakara ne. In kun san Jakara ku tafi can. Ku je ku tambaye su ganin, ku je ku tambaye su ganin nan zuwa akan magana. Amma shiga motar ku haka kurin wannan bakan motar a lulluɓa a wuf a rasa inda nake. Sai dai a tsince da can a dinga can wannan goshin Musa ne. Wannan haƙorin Musa ne. Ha?
Ba ranka ya daɗe, in baka san ta ba ne, ai ka sani, ka san babu abin da zai faru.
A in ni in na san ki duniya ta san na shiga cikin wannan bakan motar. Sai inda za ku ce da ni fi ina kurma ihu wa ya san ma abin da nake ciki.
To ba komai, yanzu shikenan, yanzu ku kwatanta mana sai mu.
Ha? Jakara ne, ku je can Jakara ga nan zuwa.
To ba komai.
Yawwa.
Sai ka zo.
To shikenan.
Ga wannan.
To.
Wannan fa me za a yi da su?
Ai na san yanzu a cikin buƙatar wannan kake. Wannan gudunmawa ce ta ɓangare na na baka.
Ba abin da zan ce tsakanina da kai sai dan ce Allah ya saka da alheri. Abin da kai mun kuma Allah Ubangiji ya ma fiye da nawa. Kamar ka san abin da yake zuciyata. Wallahi yanzu muna yin maganganu da kai ne amma hankalina baya jikina. Sakamakon ina ganin kamar an gama abubuwa kuma daga baya sai katsam wani abun yake to. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan abin da ka ban sai na yi saving ɗin matsalata har na rage canji a aljihuna da zan shiga gidan angwanci na da ƙarfi da shi.
Gaskiya ne, to ba komai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah kuma ya sa za a yi wannan hidima da mu.
Allah Ubangiji ya bani abin da ni ma zan rama maka abin da ka
Kai, addu'a ma da kai ta isa.
To, yarinya, mun gode miki. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya saka da alheri. Mun gode. Wannan ɗawainiya da kika yi mana mun gode, Allah ya miki albarka.
Babu komai baba, wannan ba komai ba ne. Alherin da ya min a baya ba zan taɓa mantawa ba. Ba zan iya in gan shi a cikin wani yanayi sannan in ce zan iya ƙyale shi ba.
Haka ne, mai hankali ne ya san haka, wanda ba shi da hankali in kai masa abin arzikin ma bai sani ba.
Hajiya Zinaru, ban san wani irin kalmomi zan yi amfani da su wajen gode miki ba. Wallahi zuciyata fal take da cike da godiya a kanki. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara arziki.
Babu komai, Allah ya kiyaye gaba.
Hajiya Zinaru, babu abin da za mu ce da ke sai dai Allah ya saka miki da alheri saboda kin taimaki mijina.
Allah ya kiyaye gaba. To ni baba zan wuce.
To gaida gida. A gaida manya. An gode, Allah ya albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi. Babu komai. To sai an To babu, sai ya raka ni shi da yake yanayi da yayi zaman sa.
Raka ta ko? Babu komai. Babu komai wallahi, ya raka ki ya ƙare miki godiya.
Shikenan, babu, sai an jima.
A gaida manya.
Za ki ji babu.
Yawwa, to riƙe wannan.
Waɗannan na menene?
Maƙotanmu za ki miƙa gidan marayun nan. Ki ba wa babarsu ki ce a siyo yara magani saboda na ji suna ta fama da wannan annobar zazzaɓin da ake ta fama da shi na rashin lafiya.
Kai, gaskiya da za a samu maza masu irin halinka da an ji daɗi. An gode, Allah ya ƙara ma buɗe.
To irin ma ai suna da yawa. Suna nan a ɓoye, wasu an sani wasu ba a sani ba. Kuma mu ma ba muna yi ne don a sani ba. Haƙƙi ne a kanmu musamman ga su marayu kuma babu su da yadda za su yi. To kin ga kuma kana da iko ai gara a taimaka musu ko?
An gode, Allah ya ƙara buɗe.
To amin amin.
Allah ya ƙara.
Amin. Mu bari mu nemi hanyar fita.
To a dawo lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya
Masha Allah.
Gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari kai ba da ka gane kwatancen gidan nan.
Gidan bai da wani wahalar ganewa. Ina shigowa na tambaya gidan wakilin dukiya kawai sai aka nuna wannan ce Allah sarki.
Ka san babanmu ya yi fice sosai. Zai wahala ka zo neman kwatance unguwar nan ba a nuna maka gidanmu ba.
Ai kuwa na gani. Hajiya, dama na zo ne in ƙara nuna miki godiya ta da jin daɗi na da kuma fatan alkhairi akan halaccin da kika yi min da mutuntakar da kika nuna min. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Tijjani kenan. Ya kamata a ce ka mance da wannan abin da ya faru. Ya riga ya wuce, tuna shi ma ba abu ne mai daɗi ba.
Hajiya, ai duk ɗan halak bai zai manta da halacci ba. Ba zan taɓa manta da ƙoƙarin da kika yi min ba.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara wannan gida girma da ɗaukaka da kima gaba ɗaya.
To yanzu dai mu bar wannan magana. Yanzu abin da nake so da kai, don Allah in ka samu lokaci ina so ka faɗa min ko a waya ne ka zo za mu ina son ne magana da kai.
Hajiya, ai ni ko yaushe ma ina da lokaci in dai naki ne.
A'a, ni dai kawai ka samu lokaci duk sanda kake free sai ka kira ni a waya. In ya so sai mu zo mu zauna mu yi magana.
To ba matsala, insha Allah zan sanar da ke kamar yadda kika buƙata.
Ashe abin da ya faru da mai gidanki kenan? Ana nema da abin da za a ci sai ka kuma wata jalala ta sauka?
San shi bawa duk inda yake dole sai Allah ya jarabce shi. Ubangiji Allah dai ya samu dace.
Tabbas haka ne. Yanzu ba gashi abin ya faru ba ya wuce. Kawai addu'a mu Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah. Wai Mariya, yaushe ne bikin naki? Mun ji shiru.
Ke raba da wani magana aure haka kuran aure ka ji a turke ka ka dinga fama da masara da garin rogo, ni ba zan iya ba.
Ke Mariya, banda abinki. Ai gwara a ce kina gidan mijin da kin ga yawo a titi an ga miki kallon banza. Kuma shi kin ga aure ibada ne, kuma duk abin da aka ce ibada ne dama sai ka yi haƙuri.
Ai sai ku yi ba da ni ba, ni dai kawai a bar wannan magana a shiga wani abin daban.
Ato, shi na gani ni ma, ai babu abin da ya kai aure mutunci a rayuwa. Da daɗi da ba daɗi dai ki haƙuri. Eh?
Gaskiya ko. Sai ki auri mai halin ba kwanciya hankali ta cin mutuncin ki. Gwara ki auri talaka wanda zai ga mutuncin ki da na iyayenki.
Na gani alama ba za ku bi wannan magana ba ko? To shikenan, ni bari in tashi in tafi sai an jima.
Haba Mariya, daga magana kuma ki haƙuri mana, tsaya ki ji. Mu da ke akwai fahimta, haba.
Ya Allah rabu da ita. Kin san wanda ya nisa baya ji.
To Allah ya shirya. Amma ni dai na ga babu abin da ya kai gidan mijin nan, duk wani abin da za ka yi a rayuwa babu abin da ya kai gidan miji. Me yasa mutane suke manta da cewa wai aure ibada ne?
Sabila. Inda kuɗi suka buɗe mata ido ba za ta
Kuɗin me? Da kuɗi za ka tafi kabari? Ai wannan kuskure ne wallahi. Da kuɗi za ka tafi kabari? Duk ba abin da za ka yi wallahi babu abin da ya kai maka gidan miji. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, masu yin haka Allah ya shirye su.
Kawai mu ringa mata addu'a.
Kai! Waye wannan a bayana?
Ba wani, kai ne.
A haba dai.
Ka ganka kuwa?
Wai dama haka nake da kyau. Wallahi ni ne.
To ai da mai gida.
Wallahi ji nake ba ni ba ne ba.
Daman mai gida ai rashin gyara ne, yanzu kuma kaga ka aure ni, dole in gyara ka.
Kice ina da ke ko rashin kula ne da sutura da babu wadatacciya.
Haka ne.
Aka shiga wani yanayi.
Wai shi bari ma ka gani.
Wallahi
Gashi wannan.
A wai ba a gama ba?
A'a.
Duk abubuwan da muka yi a baya.
A'a to kai.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alheri.
Mai gidana na kaina ai.
Kar fa ki sa ni ne bacci.
Ka ganka kuwa?
Kin ganki kuwa? Amarya, amarya.
Ka ganka kuwa?
To ni zan fita.
Da wuri haka?
A yanzu ma kuwa sai dai kafa ki ga na dawo a jigace. Ki ga kama ba ni ba, ni din ne dai kawai gwagwarmaya ce ta sa na canja.
Mai gida, mai gida.
Ya Allah.
To mu je na raka ka.
To a darakiya?
Ba damuwa.
Sai duk irin abubuwan da kake gani ana yi wasu ni da sai an mutu.
To ba ka zama ango ba?
Kuma fa haka ne.
To ka gani?
Ka ɗau lemon ka sha mana. Ko kuma bari in shiga cikin ɗauko ma kofin
A'a, ai ba shi ma a haka ma sai in sha.
Tijjani.
Na'am.
Na san za ka yi mamaki abin da ya sa na kira ka na ce za mu yi magana.
Gaskiya na yi mamaki matuƙa kuma na ƙagu in ji ko me kike son ki faɗa.
Daman ba komai ba ne. Na yi wa mahaifina magana a kanka. Na ce ko zai taimaka maka da aiki To mun riga mun gama komai, ya riga ya ce zai ɗauke ka a kamfaninsa.
Allah sarki. Kai, Hajiya, irin wannan hidima haka. Ga wancan abin da kike kuma ga wannan kuma again. Kai, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Na gode Hajiya. Ai masa godiya kafin yanzu in yi masa.
Bayan nan kuma akwai wata magana. Ita kuma gaskiya wannan maganar matsala ta ce. Ba zan ɓoye maka ba gaskiya. Tun lokacin da idona ya yi tozali da naka, gabaki ɗaya na ji ka kwanta min. Nake ta tunanin ta ya za a yi in mallake ka a cikin zuciyata. Nake ta tunanin ya za a yanzu in tare ka da wannan maganar na faɗa maka. Ka sani fa maganar nan da na yi maka babu lallai babu dole. Zan baka dama ka je ka yi tunani, ka yi shawara. Duk abin da ka yanke sai ka zo ka faɗa min.
Ni dai ba ni da cewa wannan magana akwai rikitarwa. Fadila dai yarinya ce mai hankali, mai biyayya, dukkan wani namiji zai so ya sami kamarta. To, sai dai kuma ita kuma wannan yarinya ga halaccin da ta nuna maka. Duka wannan abu dai abin dubawa ne.
Wata Umma, wannan abun yana matuƙar ɗaure min kai. Saboda idan na ce zan auri Zinaru, Fadila za ta ji duk duniya ban kyauta mata ba, kuma ni ma zan iya jin haka a jikina. Kuma a ɗayan ɓangaren idan na ce ba zan auri Zinaru ba, sai in ga cewa ban yi mata adalci ba. Ta taimake ni lokacin da nake buƙatar taimako. Ta kawo mana agaji lokacin da muke buƙata dukanmu. Kuma daɗin daɗawa ga aikin da mahaifinta ya min alƙawarin cewar zai bani. Wallahi gaba ɗaya kaina ya ɗaure Umma.
To, addu'a za mu yi. Kai ma ka ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri tsakanin kai da Fadilar da ita kuma wani yarinya da ta maka halacci.
Shikenan Umma, tunda kin ce in addu'a zan yi, kuma zan je in nemi yardar Fadila. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Allah ya maka. Ka tuntuɓe ta, saboda in ta yarda kai ka san yadda za ka yi ka lallaɓe ta, ka shafe ta kamar inda take bin ka, kai ma ka bi ta ka lallaɓe ta ka gaya mata.
Insha Allah.
To Allah ya maka albarka.
Amma amma na gode Umma.
Allah ya maka albarka gaba ɗaya. Wannan abu kuma Allah ya tabbatar da alheri.
Wannan kuma ba?
Wallahi Umma ne ta kawo mana, ina ƙoƙarin in nuna muku kenan. Shinkafa ce ta kawo mana. Sannan wannan baba ya ce a kawo mana.
Allah sarki. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Su koyaushe ba sa gajiya da ɗawainiya da mu.
A'a a'a.
Kin gani ya kamata a ce ina musu wannan abu amma gashi su suke taimana.
A'a,
Kin ga abin da za a yi? Kin ga abin da za a yi? Ka mai musu da kuɗin na sun yawa gaske.
Kana nufin iyayenka ba iyayena ba ne, iyayena ba naka ba ne? Ai su ma sun sani idan har muna da shi mu masu ɗauka mai masu ne. Duk me za mu ɗauka mu mayar, ba a mai da hannun kyauta baya. Idan muka yi haka ba mu kyauta ba. Ni ma na fara tunanin haka, na ce Umma a mayar ba mai da kuɗin. Ta ce a'a, babanki ne ya ce a kawo muku. Don haka mu bar shi. Allah dai ya saka musu da alkhairi, kawai za mu ci.
Ba komai. Yanzu gashi to sai ki riƙe sai ki ringa yi mana cefane da su ko?
A'a, ni ba zan ajiye ba. Kai ya kamata ka ajiye a gunka. Saboda kai ne namiji. Idan har ina buƙatar wani abu, na duba na ga wani abun ya ƙare, to zan maka magana in ce ina da buƙatar kaza.
Fadila kenan. Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da alkhairi.
Bawan Allah, daga zuwan mu ko sallama babu ka fara mana magana kuɗin babur.
Ke kika san inda za a yi sallama, amma ni kuɗin baburi na sani.
Yanzu idan aka biya ka kuɗin babur ɗin shikenan?
Kwarai kuwa. Ana biya na shikenan.
To nawa ne kuɗin babur?
350,000.
350,000?
Eh.
Yanzu ba wani ɗan adalci da za ka yi mana don Allah ka kankare wani abu?
Duk adalci da ne a baya na bashi baburin inda yake zuwa ina farin jama'a ina cuta ta a kansa, duk ban yi adalci ba.
Ba damuwa. Yanzu abin da za a yi, ka zo mu shiga mota mu tafi police station ɗin. In ya so duk abin da za a yi sai a yi a gama, kaga a ba mu belin ɗan uwanmu, ko ba haka ba? Har yanzu na kasa samun amsa ta ko? Na san dole ka shiga ruɗani akan maganar da na zo maka da ita.
Abin da yake ta min da hankali guda ɗaya ne. Ban san da wace irin fuska zan je in tunkari Fadila in ce mata zan ƙara aure ba. Fadila ta gama mun komai. Zamantakewar mu ya wuce abin wasa. Kuma a ɗayan ɓangaren kuma ina kallon irin halaccin da kika yi min. Kika fitar da ni cikin ƙangi a lokacin da nake buƙatar taimako. Wannan abin yana ruɗa ni matuƙa.
Tabbas na san akwai ƙauna a tsakaninka da Fadila. Na san ba ƙaramin so Fadila take maka ba. Amma ina so ka sani fa, abin da za ka yi ba haramun ba ne, halal ne.
Amma kin san an ce ana barin halakko don kunya ko?
Yanzu kana nufin ba za ka aure ni ba kenan?
San bana nufin haka. Kuma ba zan taɓa manta da halaccin da kika yi min ba.
Ok. Ina so to a yau kuma a yanzu in san amsa, za ka aure ni ne? Tambayar ka nake yi fa.
Dan Allah ki dakata, na janye.
Ka rabu da ni. Amin wa alaikum salam. Lafiya ƙalau, kina lafiya? Cewa na in dan ni ne, na amince ki aure mijina. Saboda irin halaccin da kika mana a rayuwa, bai kamata a ce mun manta ba. Yanzu banda kika taimake mu, da ba mu san iya inda abin zai tsaya ba. Fata na shine Allah ya sa haka shine mafi alkhairi, kuma Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakaninmu. Ba komai, ba komai. Ki gode wa Allah, gode wa Allah. Sai an jima.
Wai Fadila, ke wace irin mace ce? Abin duniya bai tare miki gaba ba. Ina ma a ce matan duniya haka suke kamar da ke. Da dukkan al'amura ba su zama irin haka ba. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Amin ya Allah mijina. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Fadila, gaskiya ba kowace mace ce za ta iya abin da kika yi ba. Ni ban ma san da yadda zan gode miki ba wallahi.
Ba komai, Hajiya Zinaru. Kar ki damu, wannan ba komai ba ne. Kuma kar ki manta da cewa namiji mijin mace huɗu ne. Fata na har kullum shine Allah ya bashi ikon riƙe mu. Ko da na san waye mijina, ko ni na san mai hali ne mai kirki. Don haka kawai dai fata na shine Allah ya bashi ikon yi mana adalci a tsakaninmu. Muna godiya sosai.
Wato akwai wani saƙo da mahaifina ya ce in kawo miki sakamakon abin da kika yi, ya ji daɗi sosai. Ya ce mu wuce da mijinki in je in bashi miliyan 1 ya kawo miki.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ban san me zan iya ce miki ba. Dan Allah ho ne ka taya ta yi mun godiya.
Kai, Hajiya, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah a yi wa Alhaji godiya kafin mu zo mu masa godiya ko?
Babu komai wallahi. Sannan mamata ta ce na faɗa miki duk wani kayan ɗaki da za ta min ke ma za ta yi miki. Set biyu komai za ta yi mana insha Allah.
Kuma na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ba mu da abin da za mu iya biyan ki, sai dai Allah ya saka miki da alkhairi.
Haba Fadila, mai abin kuka a cikin wannan magana? Gaskiya bai kamata ki rinƙa kuka ba.
Dole ne kuka, Hajiya Zinaru. Farin ciki goma da goma, ga wancan ga wancan.
Tabbas idan farin ciki ya mutum yawa zai rasa abin da zai yi kuma zai iya yin kuka. Hajiya Zinaru, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amarya ba ki laifi.
Haka dai aka ce.
Ba aka ce ba, haka ne ma. Yanzu kamar ni nan da kika gani ko rufe inda duka kika sai in ce Allah ya baki haƙuri.
A yi haka ba za a yi haka ba ma.
To ni bara yanzu in tafi.
Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin amin.
Amma ya kamata mu san me za ka ci, me za a dafa maka.
To shinkafa da wake da mai da yaji nake son in ci.
An gama insha Allah. Allah ya dawo da kai lafiya.
Zinaru, ban ji ke kin yi addu'ar taki ba.
A'a to tunda uwar gida ta yi tata ai ba sai na yi ba.
Eh, duk da haka mun san da haka, amma ya kamata ki tofa wani abu saboda mijinki ne ke ma, kuma ba mu san irin albarkan bakin naki ba.
To shikenan. Ubangiji Allah ya kai mana kai lafiya ya dawo mana da kai lafiya. Duk wani sharri da yake a hanyar nan Ubangiji Allah ya fidda kai da sharrin shi.
Amin. Na gode. Sai na dawo ko?
Yanzu ki je ki kwanta ki huta, dan aikace aikace da ya kamata a cikin gidan nan da sai in karasa.
To ni ke mai aiki na ce da zaki bar ta ki je in kwanta ke ki yi aiki? Kin ga abin da za a yanzu ki zo mu shiga ciki, duk wani abu da zaki nema a rinƙa taya ki sai mai tare.
Ke kuwa ina son ki huta zaki ce a da kin bar min aikin na ayi. Ki sai gagare ni ba.
Ba za a yi haka ba, ki zo mu shiga muna ɗan yin aikin mu muna ɗan firan mu, haka zai fi daɗi ko?
Na godiya.
Duk wani kunya sai ka kuma ba sai ka duka da abin da kake ba. Wani abu ne. Kuɗi mu za ka kuɗi, mu za ka kuɗi nawa ne ba riƙe ba a duniya? Kada ka ne abin nan. Ha? Dan? Ah, ba gane wallahi tallahi. Ai ban gane ka ba ai.
Musa? Ana lafiya?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
A'a tashi, a tashi tashi tashi. A ba tashi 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 ma Musa. Ina gajiya.
Lafiya lau.
Kwana biyu.
A lafiya Alhamdulillah.
Ya iyalin? Ya na ganka haka kuma?
Ito al'amuran dai ba dai a cewa komai.
Subhanallahi.
Wallahi tallahi. Tun safe nake tafurin fujuma. Nake tafurin fujuma. Wallahi kaga abin da yi Yanzu tun fitowa ta tun safi. Kaga dai gana ta karya, amma in samu wai in karya kuma ina.
Dama abin da muke ta faɗa kenan. Al'amura na rayuwa dole sai an ringa bin su a hakula.
Wallahi tallahi.
Ba a san inda rana za ta faɗi ba. Ko da za ta faɗa, ina za ta faɗa, Allahu a'lam.
To ni dai gashi tana faɗuwa yif ta faɗa cikin rijiyar gidanmu. Ga wani basir da ta kura mu ba kuɗin magani. Da na ji kashi na ruga a kuta banɗaki kan je ya fito ya zan kan kan haka da na je sai nika san jack haka ke tare ina magana makwacin da na mai farki kenan.
Kamilu.
Kamilu shi karin jiya ma shi ne kai ni gurin wani dakta, aka auna ni, aka yi min ƙarin ruwa jarka shida, dogon butocin nan nasu.
Allah.
Shida.
Shida.
Ina tashi sai na fara ganin garara garara duniya na sha, aka sake kwantar da ni, aka sake samun 12. To likitan sai ga abin zai ba mu ƙara ba ne, ya ce a fita da ni.
Insha Allah zan taimake ka. Ni ba zan yi la'akari da abubuwan da kai mun a baya ba.
Gaskiya ne.
Eh, ba zan yi ba gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ba zan yi ba, zan taimake ka. Yanzu abin da za a yi, ka zo ka karɓi kati na. Insha Allah zan taimaka maka in samu maka aikin yi.
Eh, katin.
Saboda Ka nemi, sai ka kira ni, ka neme ni a waya.
Kati. Au, to shikenan.
Ko adireshi na a jikin katin yake.
To madalla.
Sai a sa maka abin yi.
To madalla.
Saboda kar a shiga harkar yan daban nan na cikin unguwa.
Allah ya sauƙi. To ni Allah na tubo yanzu ni.
Bari mu baka dai katin.
Kati kuma?
Eh, kati ba. Za ka samu number waya ta a jiki. Sannan kuma
Ni da ba. Kai Tijjani. Yanzu na mota ta kace wannan.
A yi sana da yawa ai. Ga wannan. Amma abin da za a yi, tun na ka ce ba Musa, me za ka gani?
Ayyo, kuma ka san a idan babu. A tab dijan.
Ina man Musa?
Eh.
Tunda ka ce ba kai da kuma ba. Ka shiga mota mu je in siya ma abinci ka ce sai ka dan waje.
Yawwa Tijjani. Ya fi wannan katin.
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A hakan muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba.
Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wannan sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya take yi, babu wani da na sani da zai yi.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata ɗaya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018.
Executive producer Masakuda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.